To masu kallonmu da saurare, muna muku barka da kasancewa tare da mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB da ke birnin tarayya Abuja. Yau a cikin shirin namu na tattalin arziki za mu duba wani muhimmin batu ne kamar yadda aka saba a kowane lokaci, wato wannan batu da ya shafi cire haraji na VAT akan magungunan da ake shigowa da su cikin Najeriya. Ministan lafiya na Najeriya Muhammad Ali Pate ya sanar da cewa gaba kaɗan gwamnatin tarayyar Najeriya za ta bullo da wani shiri da zai cire harajin da ake karɓa akan magungunan da ake shigowa da su Najeriya. Wannan ko na zuwa ne yayin da ake ci gaba da kokawa bisa tsadar magunguna na larurori ko rashin lafiyar da ake fama da su a cikin ƙasar nan. Yau a cikin shirin tattalin arziki tare muke da Shu'aibu Malam Bura Gabchari, wanda tare za mu gabatar da shirin. Malam Shu'aibu Malam Bura Gabchari, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da warhaka.
To Malam Shu'aibu, shirin tattalin arziki a wannan rana zai duba wani yunƙuri ne da ma'aikatar lafiya ta Najeriya ƙarƙashin shugaba Muhammad Ali Pate ta bullo da shi, cewa gaba kaɗan gwamnati za ta cire harajin da take karɓa akan magungunan da ake shigowa da su cikin Najeriya. Wannan ko dama 'yan ƙasa sun daɗe suna kukan cewa magunguna sun yi tsada, irin magungunan su malaria ko ciwon hawan jini ko makamancinsu, waɗanda da a baya ake sayar da su ko dai 500 ko 600, yanzu ana magana kusan 2000 ko zuwa 5000. Wannan mataki da ma'aikatar lafiya take so ta ɗauka ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ta ya zai taimaka wurin bunƙasa harkokin lafiya a Najeriya?
Na'am, na yi murna da farin ciki da zuwa wannan gidan talabijin mai albarka, wato PMB. A matsayina na ɗan jihar Bauchi, Minista Dr. Ali Pate ɗan jihar Bauchi, kuma aka samu wannan wato yunƙuri na tausayawa talaka da kuma irin halin da ake ciki akan tattalin arziki da kuma wato matsaloli na rashin lafiya iri daban-daban a ƙasar nan, wanda ya shafi ma'aikatarsa kai tsaye.
yunƙuri,
Domin abin da nake nufi da ma'aikatarsa, shi yana ministan lafiya, kuma harkan wato kiwon lafiya ya yi tsada a Najeriya. Yau idan ka je asibitoci za ka ga mutane ma, wani ma zai rasa ɗan uwansa yana gani saboda tsadan magani. So wannan al'amari wato bai bani mamaki ba, saboda idan ka duba tarihin mutum ka ga ina ya fito. Kuma shi wannan minista dai a gaskiya fi sabilillahi in ana samun irinsu a cikin gwamnati, to Najeriya ma za ta samu sauƙi da yawa. Domin kowa in zai haka a layinsa, to sauƙin abin da ya shafi tattalin arziki, kaga akwai maganan makaranta na yara, akwai maganan kiwon lafiya, akwai maganan shi kansa abinci, wanda aka samu tashin gauron zabo a kowane ɓangare na irin wayannan abubuwa a wannan lokaci. To yanzu shi ya ba da gudunmawa mai ƙarfi cewa za a rage haraji na shigo da magani.
Za a cire ne gaba ɗaya, ba ragewa za a yi ba?
Za a cire haraji na shigo da magani. To kaga idan aka cire haraji, maganin abin da za a saye shi a kasuwa watakila zai sassauto fiye da rabi. Domin yanzu in ka duba yanda ake biyan wato haraji a kaman motoci, za ga tsadan na mota yana dangana ne daga yanda harajin da ake karɓa. To in haka ne, shi ma maganin, to muna tsammanin ragi kusan kashi 50 bisa ɗari.
Na'am, na yadda ake sayar da shi a baya kenan.
Yawa, na yadda ake sayar da shi a kasuwa yanzu. Saboda haka wannan yunƙuri ne wanda yake kowaye zai farin ciki da shi, ba mu 'yan jihar Bauchi ba. Domin duk lokacin da aka ce wani yayi abu na arziki, in aka ce ɗanka ne yayi, za ka fi kowa farin ciki. Saboda haka Minista Ali Pate mu bai ba mu mamaki ba, saboda in ka duba tarihinsa da mahaifinsa, irin yadda ya taimaka wa mutane a makaranta a jihar, wato a ɓangaren arewa maso gabar, to kai ka san duk inda aka tura shi, shi ma zai abin arziki domin ya gada. Saboda haka muna farin ciki, muna maraba da wannan abu, kuma Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
To Malam Shu'aibu Malam Bura, wannan mataki ko tsari da ita ma'aikatar lafiya ƙarƙashin Muhammad Ali Pate ta fitar cewa za a cire harajin VAT daga magungunan da ake shigowa da su gida Najeriya. In ka ajiye wani batun a gefe, jihohi irin su Maiduguri da jihar Bauchi da wasu yankunan jihar Kano, yanzu ma a labarai mun karanto wasu yankunan jihar Kogi an fuskanci ambaliyar ruwa. Yanayi na ambaliyar ruwa yana jawo a samu taɓarɓarewar rashin lafiya, cutar kwalara da su malaria da makamancinsu. A baya an ji ita wannan ma'aikata ta ce duk waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa kyauta za a kula da lafiyarsu ba tare da sun karɓi kuɗi ba. Shi wannan yunƙurin shi ma ta wanne hanya kake ganin zai bunƙasa wa harkokin kiwon lafiya a Najeriya?
To, mu dai kamar yadda wannan sanarwa ta fito muna farin ciki, kuma kamar yadda na gaya maka ɗanmu ne yake Ministan ilimi, ministan lafiya.
Kiwon lafiya, eh.
Saboda haka abu ne wanda yake mu muna farin ciki, Najeriya tana farin ciki, mu mun fi kowa farin ciki. To amma kuma babban abin da zan yi kira ga shi minista shine duk abin da aka faɗa to a aiwatar da shi. Idan aka aiwatar, a nan ne wato tabbatan abin ya wanzu. Domin yanzu misali, wayanda ruwa ya ci nan suna can inda ruwa ya ci su, kuma an ce za a tallafa musu ko kuma za a ba su magani kyauta.
Kyauta, eh.
To kaga yanzu ya kamata a ce an fara jin haka. Amma in aka ba abin a sanarwa ne, to kaga iya sanarwar ne kawai zai wuce ba a samu ba. Amma ya kamata yanzu a tura jami'ai a fara ayyukan ba da maganin nan, domin ba za a rasa wato ƙalubale na rashin lafiya din ba a inda aka samu irin wannan matsaloli. To muna kira gare shi don Allah da Annabi ya tura mutanensa a je a ci gaba da wannan aiki a guraren da aka samu wannan matsala, musamman Maiduguri. Maiduguri sun fuskanci wani matsala wanda yake ba a taɓa samun irinsa ba a ƙasar nan. Wanda gari ana bin kwararo kwararo, ruwa ya ambaliya, kawai mutane suna fitowa a gidaje ana ma wato ceto su kamar wanda suke cikin kogi dama. Saboda haka kaga wannan gurare suna buƙatan taimako. To irin wannan taimako da yi yunƙurin bayarwa na magani kyauta a wayanda ruwa ya ci su, to don Allah da Annabi a fara ta can. Kuma in za a fara, a fara da gaggawa saboda mutane suna cikin wannan hali a yanzu.
To Malam Shu'aibu, idan muka sake komawa ga yunkurin gwamnatin tarayya na jera harajin VAT akan magungunan da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya. Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa mataki ne mai kyau kamar yadda ka faɗi da shi minista Ali Pate yake yunkurin ya tabbatar da shi a Najeriya, ko ba komi za a samu sauƙin magunguna kuma marasa lafiya su samu zarafi ko sauƙin sayan magungunan da aka rubuta musu don su kula da rashin lafiyar da ke damun su. To amma na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa ƙasa kamar Najeriya ya kyautu a ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin ita ma'aikatar lafiya ta fito da wani tsari na kula da wasu rashin lafiya na daban wanda za a riƙa ba da magani kyauta. Misali, akwai cutar amosanin jini da ƙananan yara suke fama da ita, ko wacce ake ce mata cutar sikila. Magungunan su yana da tsada, shi yasa za ga galibi yaran da suke fama da irin wannan rashin lafiyan suna shiga wani yanayi, iyayensu hankalinsu ya tashi idan cutar ta tashi. Shi ma na ji an ce akwai buƙatar ma'aikatar lafiya ta tarayya ta fitar da wani tsari na samar da magani kyauta ga yara da ke fama da wannan cutar, ko kuma aƙalla ta ba da tallafi na kaso 50. Haka ma in ka tafi ga ciwon hanta ko ciwon ƙoda, irin waɗannan rashin lafiya dai da za a ce sai an buƙaci kuɗaɗe masu yawa kafin mutum ya iya kula da ɗan uwanshi da ke fama da waɗannan cututtukan. Kana gani akwai buƙatar ita ma'aikatar lafiya ƙarƙashin Ali Pate irin waɗannan rashin lafiyar da ake fama da su, su ma a sa tallafi ko a yi sassauci na kaso 50 na kuɗin da mutum zai sayi magunguna don a samu sauƙin waɗannan rashin lafiyar?
Na'am, to ka san Najeriya da dukkan ma rashin lafiya da ka sani, idan ka je asibitoci za ka samu magani. Tun ana ba da maganin nan kyauta har aka zo aka sa su a batu kamar subsidy haka. Idan ka zo Tallafi, idan ka zo asibiti aka duba ka, likita zai ce je ka gurin magani.
Tallafi kenan.
Idan ka je za ka samu sassauci kamar kaso 50. Gwamnati ta saya ta ajiye maganin, za ka saya araha.
Musamman manya-manyan asibitoci kenan.
Manyan asibitoci. Kuma in baka samu maganin a gurin ba, za ce to wannan da wannan babu, ka je ka saya a waje. To abinda za ka saya a wajen nan za ka ga bambancin farashi da na asibiti.
Akwai tazara sosai.
To wayannan abubuwa yanzu ya zama tarihi. To wannan abin da ma ya yi yunƙuri yanzu ai abu ne na farin ciki da kuma murna cewa za a ba da, wato za a rage harajin shigo da magani.
Za a cire haraji.
Yawa, za a cire wato harajin shigo da magani, kaga akalla talaka zai samu sauƙi a kasuwa. Na biyu kuma maganan cewa a dubi waɗansu cututtuka masu wahalan wato magani, gwamnati ta taimaka. Wannan ina ganin in dai shi Ali Paten ne ta ɓangarensa ba zai wahala ba, kuma gaskiya kamar yadda ka faɗa muna kira gare shi ya taimaka ya duba cututtuka yanzu irin su ciwon diabetes, akwai ciwon sikila Da ciwon siga da su ciwon sikila da kuma Yawa, da kuma ciwon hanta.
siga kenan. Ciwon ƙoda, ciwon hanta.
Wayannan duk ciwuka ne wanda suke da wahalan Magani.
magani.
Yanzu idan mutum ciwon hanta ya kama shi, kafin ya warke ba ƙaramin kuɗi yake kashewa ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannan idan mutum ciwon ƙoda ya kama shi, yawa, idan bai warke ba har ya kai ga sai an yi dialysis, to wannan dialysis ɗin ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba.
Wanki nan kusan kullum ake yin shi. Subhanallah.
To yanzu a ce misali kana Bauchi, a ce gwamnati ta kawo injin dialysis ɗin nan kaman guda kaza wanda ba sai an yi layi ba, in akwai marasa lafiyan kullum ana musu, kaga wannan ba ƙaramin sauƙi aka sama wa talaka ba.
To Shu'aibu Malam Bara, misali ban tare numfashinka ba.
Na'am.
Misali mai ɗauki cutar ƙodan nan, an ba da rahotanni jihohi da dama akwai marasa lafiya da ke fama da wannan cutar.
Na'am.
Misali a ce mutum yana Darazo ko yana Katagum ko mutum yana Bauchi, Shi misali babu buƙatar a ce kowace ƙaramar hukuma a shalkwatar ƙaramar hukuma akwai irin wayannan injinonin a manya-manyan asibitocin ƙananan hukumomi da za a riƙa kula da marasa lafiya, kuma ya zama na gwamnati ta sa tallafi na yadda mutum zai ba da aƙalla kura kaso 50 ne na kuɗaɗen gwaje-gwaje da magungunan da za a kula da lafiyar shi?
To, idan an samu haka yana da kyau. Alhaji Sadiq, idan ka duba yanayin wato tsarin gwamnatin Najeriya, ni ban san tsadan wannan injin ba. Amma a jihohin Najeriya kaf ni inda na san ana yin wannan abu na tallafi na kyauta sai jihar Yobe. Allah ya masa albarka, gwamna Mai Mala Buni ya siyo injina ya kawo, wanda duk wanda yake fama da wannan ciwo kyauta ake masa dialysis.
Yanzu haka ko a baya?
A yanzu haka. Saboda haka shi kaɗai ne wanda na sani, wanda kuma kowace jiha ma abin bai fi ƙarfinta ba. Amma dai a yanzu kam can ne, kuma su ma a headquarter jihar ne, ina jin ko guda nawa ne ban sani ba. Amma dai can ne ake samun wannan tallafi ga masu wannan cututtuka. So kowace jiha ma wallahi muna buƙata. Sannan kuma yanzu misali akwai cututtuka wanda cuta ce take tasowa lokaci ɗaya, kamar a cizon maciji. Yanzu idan maciji ya ciji mutum,
Kuma jihar Yobe an ce akan fama da irin wannan rashin lafiya.
Yana da kyau lokaci ɗaya idan aka ɗauko a ce ga maganinsa a zuwa yi, saboda akwai macijin da ba a daɗewa idan ya ciji mutum yana kashewa. To duk irin wayannan muna kira ga minista ya duba. Idan aka ce an yi wayannan, to aƙalla talakawa ba ƙaramin murna za su yi ba, kuma ba ƙaramin sauƙi aka samu su, kuma za a rage wato rashe-rashen rayuka ta wannan hanyoyi, insha Allah.
To Malam Shu'aibu Bura, Malam Gabcari, wannan mataki da ma'aikatar lafiya ta Najeriya take shirin ɗauka gaba kaɗan na ganin an cire duk wani harajin da ake karɓa akan magungunan da ake shigowa cikin Najeriya ya zo ne 'yan kwanaki da aka samu ƙarin farashin man fetur, wanda dama bisa al'ada idan aka ƙara kuɗin man fetur kayayyaki sukan tashi, hawa farashi yakan biyo bayan matakin ƙarin kuɗin man fetur. Ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan anya ba zai ci gaba da shafar magunguna da sauran kayayyakin buƙatu ne da kullum da ake buƙatar su a Najeriya ba kuwa?
To, ƙarin kuɗin man fetur na yi maganan nan a baya, shi ya jawo duk halin da muke ciki a Najeriya. Amma dai yanzu ƙarin kuɗin man fetur nan ya zama jiki ma, domin yanzu ƙaƙƙarawa ake, ana ta ƙaƙƙarawa tun daga lokacin ma kusan ya ninka wato ƙarin da aka yi na farko a yanzu. Domin man nan yanzu ya haura naira 1,000. Da kuma ina jin 500 da wani abu aka kai shi a lokaci guda. To da ya kai haka ne gaba ɗaya Najeriya ta rasa hayyacinta, talaka ya rasa yadda zai sa kansa. To yanzu abin ya ninka ma, an ma daina magana. Kuma har yanzu gwamnati bata ba da ƙwaƙƙwaran dalili na yin wannan abu ba. To ya kamata a gaskiya a duba, domin yana shafan kowane ɓangare. Yauwa, kuma wannan haraji na magani a gaskiya fi sabilillahi zai taimaka sosai, saboda halin da talaka yake ciki ɗin. Idan aka ce idan ya je gurin magani ma yana gani ɗan uwansa zai mutu saboda rashin kuɗin magani, kaga takaicin yayi yawa. Amma idan aka sassauta, aka sauko da shi ƙasa, to zai iya biya a samu magani da wuri. Wannan gaskiya mu muna farin ciki da wannan. Na'am. Kamar yadda ka faɗa, a ƙananan asibitoci na jihohi kamar na ƙananan hukumomi da kuma asibitin shaka tafi na ƙauyuka, halin da suke ciki, minista zai iya taimakawa a ɗan farfaɗo da su ta hanyar wato yin magana da gwamnoni, domin wannan asibitoci suna ƙarƙashin jihohi ne. Shi minista kuma a matsayinsa na minista zai kula da abin da ya shafi gwamnatin tarayya. To amma duk da haka, tunda yana da matsayi na minista, zai iya magana da su gwamnonin nan domin su ƙara wato taimakawa ƙasa domin a samu canji. Domin asibitocin nan a gaskiya a yanzu ba ko ina ake da malaman ba ma, ba ko ina kuma ake aikin yadda ya kamata ba.
To madalla masu kallonmu da saurare, nan za mu aza aya a cikin shirin tattalin arziki da muka duba yunkurin gwamnatin tarayyar Najeriya na janye haraji akan magungunan da ake shigowa da su Najeriya.
Yanzu a madadin bakon namu da ya kasance tare da mu, Shu'aibu Malam Bura Gabcari, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum, sai hukumar talabijin ta PNB da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Malam Shehu, muna godiya da kasance tare da mu. To madalla.